الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 ga watan Almuharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan 7 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. A wannan lokacin insha Allahu za mu gabatar da wannan maudu'i akan tarihin Sayyiduna Hussein. Wane ne Sayyiduna Husaini, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kula da lokacin da muke ciki, na daidai lokacin da waƙi'an da ya samu jikokin manzon Allah ya same su a wannan rana na 10 ga watan Almuharram, Ashura, sannan kuma ranar da ake kiransa Karbala, koko a ƙasan da ake kira Karbala. Sayyiduna Husaini ɗaya ne daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah Ubangiji ya yi kirari ma jikokin manzon Allah a ayoyi mabambanta a cikin Alƙur'ani. Allah Ubangiji yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Allah yana nufin ya tafiyar muku da dauda, ya ku jikokin Annabi, ya ku ahalin Annabi, sannan ya tafiyar muku da dauda tafiyarwa. Jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da matsayi na musamman. Su ne wanda Sayyiduna Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya haife su tare da 'yar manzan Allah Fatimatu Zahra, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masu kirari a gurare mabambanta. Da mu samu waɗannan jikokin Annabi su ne ahlul kisa'i, wanda lokacin da aka saukar da ayan inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti, su ne manzon Allah ya lulluɓe su cikin mayafi, ya yi musu kirari, ya musu addu'a, ya ce: Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, ya Allah, waɗannan ne iyalaina, ya Allah, waɗannan su ne jinina, ya Allah, ka so wanda ya so su, ya Allah, ka ƙi wanda ya ƙi su. Za mu samu kuma waɗannan ahlun manzon Allah su ne lokacin da manzon Allah ya rufe su a mayafin nan, Sayyidatuna Ummu Salma ta yi nemi ta shigo cikin wannan mayafi. Manzon Allah ya ce: kina nan a matsayinki, amma wannan abu ne wanda yake ɓanci waɗannan mutane guda huɗu, Annabi kuma shine na biyar ɗin. Iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ishara zuwa ga su, yana ce: taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada, na bar muku abinda in kun riƙe su ba za ku bata ba har abada. Annabi ya ce: kitaballahi wa itrati, koko a wani ruwayan kitaballahi wa sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni ga suna da wani daraja na musamman wanda ya zamo dole ga mumini ya so su, sannan ya zamo dole ga duk wanda yake neman yardan Allah. Min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ku iyalan Annabi, son ku dole ne, haka Allah ya saukar a cikin Alkur'ani. Ya ishe ku buwayan daraja, wanda ya yi sallah bai yi maku salati ba, to Allah ba zai karɓi sallansa ba. Haka za mu samu sahabban manzan Allah duk sun kula da jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sabila da Annabi ya yi ishara da su. Akwai lokacin da Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu ya fito daga masallaci, sai ya ga Sayyiduna Hassan yana wasa da yara. Sai Sayyiduna Abubakar ya ɗauke shi ya ɗaura shi akan kaɓaɗinsa, yake ce: bi abi shabihan bin nabi la shabihan bi Ali. Sai ya ce: na fanshe ka da babana, wannan kama kake yi da Annabi, ba kama kake yi da babanka Aliyu ba. Sayyiduna Ali yana baya yana yin dariya, yana yin murmushi. Wannan Sayyiduna Alhassan kenan. Kamar yadda kuma za mu samu Sayyidatuna Fatima, ita ba wata wacce take da daraja a mata sama da darajanta. Wannan abu ne wanda ya tabbata daga gurin Ahlus Sunnati wal Jama'a gaba ɗaya, babu macen da ta kai Sayyidatuna Fatima daraja. Annabi ya yi nuni akan cewa ita ce sayyidatu nisa'il alamin, kamar yadda wani ruwayan an ambaci Khadija, wani ruwayan an ambaci Maryam, duka dai. Amma dai Sayyidatuna Fatima, sabida abinda Annabi ya ce a kanta yana nuni zuwa ga fifikonta akan dukkanin mata. Annabi yana ce: Fatimatu bad'atun minni.
Yuribuni ma rabaha wa yu'zini ma azaha. Fatima yanki ne daga gare ni, abin da yake kokwanto a ranta yana sa ni kokwanto, haka abin da yake mata bakin ciki yana sa ni bakin ciki. A nan ne wasu daga cikin masana suke cewa ko da ciwo Sayyidatuna Fatima take, to annabi yana jin wannan ciwon a jikinsa. Kamar yadda damu samu Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha tana cewa ma ra'aitu ashbaha bi rasulillahi min Fatima fi qiyamiha wa qu'udiha. Ban taba ganin wanda take kama da annabi, ban taba ganin halittan da yake kama da manzon Allah kamar Fatima ba. Tsayuwanta da zamanta, idan ta zo gurin manzon Allah, annabi yakan marabce ta, ya sumbance ta a goshi irin yanda wato sumbantan da iyaye suke yi ma 'ya'yayensu. To haka Sayyidatuna Fatima ta taso a cikin gidan annabta da kulawan babanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har zuwa lokacin da annabi ya duba da umarnin Allah da izinin Allah ya ga wanda ya fi dacewa ya zamo shine mijin Sayyidatuna Fatima. Wannan kuma shine Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kirari da rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Wanda Sayyiduna Ali ibn Abi Talib kanin manzon Allah ne na farko. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib a gidan manzon Allah ya tashi, annabi ne ya raine shi. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib babansa Abu Talib shine dai gwarzon nan da ya sadaukar da rayuwansa don ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake ce walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta wasadu fi turabi dafina. Yana ce wallahi na san addinin Muhammad shine mafi alkhairin addinai gabaki ɗaya, kuma wallahi ba zan bari su zo kusa da kai ba har sai idan na kwan dama, ma'ana sai dai idan na mutu, amma har ƙarshen rayuwa na zan na baka kariya. To Sayyiduna Abu Talib shine mahaifin Sayyiduna Ali. Fatima bintu Asad ita ce mahaifiyar Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, kamar yadda Sayyidatuna Khadijatu bintu Khuwailid wanda ta sadaukar da dukiyanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta sadaukar da rayuwanta duka ga manzon Allah, kuma ta aifa wa manzon Allah ‘ya'yaye guda shida, daga cikinsu akwai wannan Sayyidatuna Fatima ɗin. To ita kuma ita ce Sayyidatuna Khadijatu bintu Khuwailid radiyallahu anha. To Sayyiduna Ali ibn Abi Talib shine wanda Allah ya zaɓe shi da ya zama miji ga Sayyidatuna Fatima, ya zamanto ango ga wannan martaba, ga wannan daraja wanda babu wani abu rutabun tasqutul amani hasra dunaha ma wara'ahunna wara'u. Daraja ne wanda harce ba zai iya faɗa ba. Yau a ce maka Allah Ubangiji ya haɗa wannan dangantaka tsakanin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib kanin manzan Allah da kuma 'yar manzan Allah Sayyidatuna Fatimatu Zahra. Alhali duk sahabban manzan Allah kowa ya nemi ya samu falalan surkuntaka da manzan Allah. Sayyiduna Abubakar ya so ya auri Sayyidatuna Fatima, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Usman, amma kuma Allah Ubangiji ya kaddara Sayyiduna Ali shine mijinta. Ba kamar yadda wasu sai suna hasashen ko da akwai laifi ne ga waɗannan sahabban suke sa su ba su auri Sayyidatuna Fatima ba. Idan muka lura akwai hikima na Ubangiji a cikin haka, domin Sayyiduna Abubakar yana da ya, ya ba wa manzan Allah, yana da surkuntaka da annabi kenan. Sayyidina Umar ma yana da ya, ya ba wa manzan Allah, shi ma na da surkuntaka da annabi. Sayyidina Usman shi kuma annabi ya aurar masa da ‘ya'yansa har biyu, Sayyidatuna Ruqayya da Sayyidatuna Ummu Kulsum, shi ma ya samu surkuntaka da annabi. To shi kuma Sayyidina Ali sai shi ma ya samu surkuntaka da annabi wajen shi ne mijin Sayyidatuna Fatima alaihi salatu wassalam. To amma fa Sayyiduna Ali ba a bar shi a baya ba, shi wani irin gwarzo ne na annabi Muhammad, wanda idan ana faɗansa a cikin sahabban annabi da ka ga shi wato shi wani mutum ne na daban kawai, wanda wajen jarumtansa, wajen sadaukarwansa, wajen kulawansa da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wajen iliminsa, wajen fiƙihunsa, wajen abubuwa masu yawa wanda ba za su kirgu ba. Wanda da mu duba mu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna Sayyidina Ali ya ce ba mai son ka sai mumini, babu mai kin ka sai munafiki. Sayyiduna Ali ne manzon Allah ya nuna shi masa wannan kirarin, la yuhibbuka illa mu'minun wala yabghuduka illa munafiq. Ba mai son ka sai mumini, ba mai kin ka sai munafiki. Ma'ana alamar munafirci yana daga cikin taƙin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Kuma annabi ya nuna shi ya ce masa Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Allah ya so wanda ya so shi, Allah ya ƙi wanda ya ƙi shi. Wanda lokacin da aka yi hijira zuwa Madina, abinda manzon Allah ya fara yi shine ya ƙulla yan uwantaka tsakanin almuhajiruna da al'ansar.
Kowane sahabin Annabi da ya yi hijira an ƙulla masa wato ‘yan uwantaka tsakanin sahabin Annabi na Madina. Sayyiduna Ali sai ya ga shi ba a ƙulla masa ‘yan uwantaka da wani ba. Sayyiduna Ali sai ya juya yana kuka. Annabi da ya gan shi sai ya yi murmushi, sai ya ce, haba ya Ali, ashe baka son da ni da kai mu zamo kaman Annabi Haruna da Musa? Manzon Allah yana masa nunin cewa shi Annabi shine yake matsayin dan uwan Sayyidina Ali din Ibnu Abi Talib karramallahu wajhahu. Kaman yadda zamu ga irin waɗannan abubuwan suna da yawa. Sayyidina Ali shine ya kwanta a gadon manzon Allah lokacin da Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, shine ya miƙa amanonin da manzon Allah ya bari. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib shine sadaukin da Annabi ya gabatar da shi a matasa a Badar wajen mu'arada mubaraza na farko, kuma ya yi jarumta ya kashe wannan kafiri wanda ya fito yana kirari. Sayyiduna Ali shine a Khaibara manzon Allah ya tura shi lokacin da manzon Allah ya ce gobe zan ba da tuta ma wanda yake son Allah, yake son manzon Allah, Allah da Annabi ma suke son sa. Sahabbai suka ce ba mu taɓa burin shugabanci kamar wannan ranan ba. Dan washe gari sahabban Annabi sun cika suna jiran su ga waye wannan mutumin. Annabi sai ce ina Ali ibn Abi Talib. Sai aka ce bayi da lafiya, idon sana cewa. Annabi ya ce ku je ku zo da shi. Aka zo da shi, Annabi ya ba shi tuta. Sai dai idonsa guda biyu suna ciwo, suna kwantsa, baya iya ganin rana. Annabi ya yi addu'a ma idan suka warke take. Shine abin da Albusiri yake cewa wa aliyun lamma tafalta bi ainihi wa khiltahuma ma'an ramda'u. Aliyu shine wanda kai tofi a idonsa guda biyu lokacin dukkansu suna ciwo. Take Sayyiduna Ali ya karɓi tuta ya tafi, kuma aka yi nasara. Wanda a wannan yaƙin ana bayyana jarumtan Sayyidina Ali da shine ya ɓalla kofan Khaibar, wanda mutane da yawa suke taruwa su buɗe kofan, amma ya ɓalle kofan ya mayar da kofan garkuwa wanda idan an kawo sara yake tara sara da shi, sallallahu alaihi radiyallahu anhu wa karramallahu wa shahu. To haka da mu samu wannan shine mahaifin Sayyidina Hussein, kuma Sayyidina Hussein kakansu shine manzon Allah, mahaifiyarsu ita ce Nana Fatima, babansu shine Sayyidina Ali. Kaga wannan murhun ya ishi komai a duniya, ba wani abu sama da shi a duniya ga baki ɗaya. Sayyidina Husaini dai dan uwa ne na Sayyidina Al-Hasan. An haifi Sayyidina Husaini ne a Madina a watan Sha'ban, kwana 3 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 4, wanda ya taso cikin gida na annabta, dan ya rayu da manzon Allah wajen shekara 5. Annabi ya yi ishara zuwa gare shi, ishara ga falalansa, ishara ga siyadansa. Annabi ma ya ce da Sayyiduna Hassan da Husaini su ne shugabannin 'yan aljanna. Akwai hadisin Yahya ibn Murra wanda maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Husainu minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husainan sibtun min al-asbab. Manzon Allah ya ce Husaini daga ni ne, ni ma daga Husaini nake. Ya Allah ka so wanda ya so Husaini, jika daga cikin jikoki. Akwai hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu wanda manzon Allah ya ce man ahabba al-Hasana wal Husaina faqad ahabbani, wanda ya so al-Hasan da al-Husain ya so ni, wa man abghadahuma faqad abghadani, wanda ya ki su yaƙe ni. Akwai a hadisin Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wanda manzon Allah yana sallah, idan yayi sujada sai Sayyidina Hassan da Husaini su yi tsalle akan manzon Allah suna wasa. Sai sahabbai suna hana su, suna nuna musu su bari annabi yana sallah ne. Sai annabi yana ishara masahabbai, yana musu nuni akan cewa su bassu su ci gaba, su bassu su ci gaba da uhuma. Falamma qada salata, da annabi ya idar da sallah, wada'ahuma fi hijrihi, annabi sai ya ɗauko su ya saka su a kirjinsa. Faqala, sai ce man ahabba hazaini, wanda ya so waɗannan guda biyu, faqad ahabbani, haƙiƙa ya so ni. To kaga wannan babu wani falala sama da wannan. Ka so su kawai ka samu aljanna, ka so su hakika ka samu tikiti na soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To shi Sayyiduna Alhassan wato mutum ne raqiqul qalb, wanda yana da tafshin zuciya, yana da sanyi, yana da haƙuri, yana da don an ce Sayyiduna Alhassan shi daga cibiyansa zuwa kansa yana kama da manzan Allah. Sayyiduna Alhusaini shi kuma daga cibiyansa zuwa sawayensa yana kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Sayyidina Hassan raqiq ne jiddan, kamar yadda shi ma Sayyidina Husaini jarumi ne, sadauki ne irin mahaifinsa Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. To Sayyidina Al-Husain yana da darajojin da harcen mu ba zai iya faɗa ba.
Ya taso cikin gidan annabta, gida na ilimi, wanda sun yi fita yaƙoƙuwa daban-daban tare da babansa Sayyiduna Ali. Ya yi ayyuka daban-daban ma addinin musulunci, wanda idan muka je za mu tarar da haka a rubuce. Ya samu shahada, tiket ƙa'ima, tiket tabbacacciya wanda ba wanda zai isa ya kore ta, na cewa su ɗin nan ba wani abu wanda yake sama da mutum ya yi riko da su, ya zama khadiminsu, ya hidimta musu, ya so su. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya azurta mu da soyayyansu, kuma Allah Ubangiji ya sa muna cikin wanda za mu yi musu rakiya ranar gobe kiyama. Kamar yadda muka sani, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Abubakar shine ya zama kalifan manzon Allah. Sayyiduna Abubakar ya ci gaba da kulawa da jikokin manzon Allah da kuma itirafi da darajansu da falalansu ga dukkanin wanda ya shaida a wannan zamani ɗin, har zuwa lokacin da Sayyiduna Abubakar ya yi wafati. Sayyiduna Umar ya ci gaba da kulawa da jikokin manzon Allah, dan an ce akwai ranan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi rabo bayan an dawo daga yaƙi, sai aka saka matsayin Sayyidina Hassan na daban, wato Sayyidina Husaini daban ne fiye da wajen da aka saka Sayyidina Abdullahi Ibn Umar. To bayan an gama rabon, Sayyidina Abdullahi Ibn Umar dan Sayyidina Umar ya zo yana cewa, ya kai babana, ni faɗanka ne, amma yaya za ka fifita wani a kaina kuma bai girme ni ba? Manzan a Sayyidina Umar sai ya ce, kasancewa Hussein babansa ya fi babanka, kamar yadda mamansa ta fi mahaifiyarsa ta fi mahaifiyarka. Wani abu dai na ishara zuwa ga falala da girmamawa da mutuntawa. Haka har zuwa zamanin Sayyiduna Usman bin Affan radiyallahu anhu. A zamanin Sayyidina Usman daga ƙarshe-ƙarshe an samu abubuwa marasa daɗi, wanda aka samu wasu 'yan tawaye da suka fito suka ce ba su yadda ba sai dai idan Sayyiduna Usman ya sauka daga shugabancin musulmai. Sayyidina Usman ya ce ba zan sauka ba, domin manzan Allah ya faɗa min wani magana, ya min wasiya, ya ce, ya Usman, la takhla qamisan qammasaka Allahu, kar ka taɓa cire wani riga, Allah dai baka wani riga, kar ka taɓa cire wannan rigan duk yanda za a yi da kai. Sayyidina Usman sai ya fahimci wannan ishara ne akan ko an ce ya tuba kansa, kar ya tuba kansa. Haka kuma ya faru ne sakamakon waɗannan 'yan tawaye da farko da suka zo sun zargi Sayyidina Usman da cewa mafi yawan shugabanni, gwamnoni da ya sassaka, ya ɗibo ne daga familinsa ya sassaka, don haka suna son a da su shugabantar da ɗaya daga cikinsu a Misra, don haka ya ba su dama gwamnansa na Misra ya sauka, sai su ɗaura ɗaya daga cikinsu. Abin da aka yi kenan, ya yi rubutu ya yadda ya ce su je su kai saƙo cewa ya sauke gwamnansa na Misra, ɗaya daga cikinsu ya zamanto shine wato jagora ɗin. To abin da ya faru, suna hanya sai suka ga wani yana tafi akan doki yana sauri, sai suka tsare shi. Da suka tsare shi sai suka ga khadimin Sayyidina Usman ne, ɗan aikensa. Sai suka caje shi, sai suka samu wani wasiƙa a jikinsa, wanda a wannan wasiƙan an rubuta cewa waɗannan mutane idan sun zo gaba ɗaya ku kashe su, kuma an yi stamping da stamp ɗin Sayyidina Usman. Shi kenan daga nan sai suka juyo, suna juyowa suka zo, Sayyidina Usman ya ce shi bai san da wannan takarda ba, ko da gashi an saka da stamp ɗinsa, shi ba shi ya yi umarni ba kuma ba shi ya rubuta ba. To daga nan ne munafirci ya shiga cikin al'amura ɗin. Su kuma waɗannan 'yan tawaye suka katangance gidan Sayyidina Usmanu, suka ce ya fito ya sallama kansa, ya fito ya miƙa wuya. A'a, har Sayyiduna Ali ya tura Alhassan da Alhussein akan su je su tsaya a ƙofan gidan Sayyiduna Usman, duk wanda ya zo zai shiga to su yi fito na fito da shi. Don haka duk wanda ya zo idan ya ga 'ya'yan manzon Allah sai ya juya, baya yin tatawul ya ce dole sai ya keta alfarmansu ya shiga. To har dai sati biyu yayi, sai daga ƙarshe suka dira ta katanga yana azumi Sayyidina Usman, suka masa yankan rago a gaban iyalansa. To daga nan dama manzon Allah ya ce akwai wata takwabi wadda Allah ya halicce ta tana kube. Daga ran da aka kashe Sayyidina Usman Allah zai zara wannan takwabin, ma'ana za a yi ta fitina, a yi ta fitina, a yi ta fitina. To abin da ya faru kenan ya tabbata cikin ingantaccen hadisi. Manzon Allah sallallahu, hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shaytana qad ya'isa an yu'bada bi ardikum, ko qad ya'isa an ya'budahu al-musallun, walakin bit-tahrishi bainakum. Shaidan ya ɗebe kewa, ya ɗebe tsammani akan za ku bauta masa, amma zai yi ta haddasa fitina da yaƙi da gaba a tsakaninku.
To abin da ya faru kenan. Bayan kashe Sayyidina Usman, an nemi Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya zamo shine kalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da farko ya ƙi, daga baya aka yi magiya Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu ya karɓa. Bayan ya karɓa, dukkanin al'umma suka yi ma Sayyidina Ali mubaya'a. Sai Muawiya bai yi mubaya'a ba, ya ce ba zai yi mubaya'a ba har sai an fito da wanda suka kashe Sayyidina Usman. Wannan jayayya ya yi tsawo. Sayyidina Ali ya ce, yaya zan fara yanke hukunci ba tare da an mun mubaya'a gaba ɗaya ba? Muawiya dai ya jajirce ya tsaya akan haka. To aka samu saɓani mai faɗi, wanda wato abu ne wanda baya da daɗin maimaitawa. An yi ta yaƙuƙuwa, amma a wannan ma'araka da wannan saɓani Sayyiduna Ali shine a gaba, domin a lokacin a duniya ba wani mutum mai daraja sama da Sayyiduna Ali, ba wani mutum mai matsayi sama da Sayyidina Ali, ba wani mutum da yake da kusanci da manzon Allah sama da Sayyidina Ali. Kai ba ma a lokacin ba, har a zamanin da duk sahabbai suke nan, ba wanda yake da kusanci lokacin da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman suke nan, babu wanda yake da kusanci da annabi irin wanda Sayyiduna Ali Ibnu Abi Talib yake da shi. Amma haka aka samu wannan jarrabawa. Dama kuma jarrabawa riga ne na muminai. Ba wani mumini sai Allah Ubangiji ya jarrabe shi, kamar yadda Allah Ubangiji ya faɗa: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Ba wani mumini sai kaga Allah Ubangiji ya jarrabe shi cikin al'amura na yau da gobe, ko cikin iyalansa, ko cikin al'umma. To hakika Allah ya jarrabi Sayyidina Ali. Dukkanin malamai sun yi ittifaki akan Sayyidina Ali shine yake kan daidai, yake kan gaskiya. Sayyidina Muawiya shine yake kan kuskure kuma yake kan abin da ba daidai ba. To wannan saɓani ya yi tsawo, an yi Siffin. Bayan Siffin, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ya ga jarrabawa cikin su kansa mabiyansa, domin idan aka je gurin yaƙi ba su yin abin da ya kamata, koko idan da a fita yaƙi sai su noke su ƙi su a fita yaƙi. Shi kuma Muawiya yana da mulki a gurinsa, sannan kuma yana da dukiya a gurinsa wanda da shi yake bayarwa yake sayan mutane. Ya iya siyasa matuƙa, domin ana buga misali da Muawiya a gurin siyasa. To daga nan a Siffin, Sayyidatuna Aisha, Sayyiduna Zubair ibn al-Awwam, Sayyiduna Amr ibn al-As, dukkansu sun haɗu tare da Muawiya akan Sayyiduna Ali ibn Abi Talib shi kadai. An gwabza yaƙi mai tsawo, wanda daga ƙarshe su da kansu ɓangaren Muawiya suka nemi a tsayar da yaƙi haka, a tsayar da yaƙi haka, a dakatar da zubar da jinin musulmi haka. To sai aka dakatar, aka ɗaga Alƙur'ani, Sayyiduna Ali ya yarda, wanda dalilin yardan Sayyidina Ali da wannan sulhun da aka yi na wannan lokacin shine dalilin da yasa Khawarijawa suka fito suka ce dan me Sayyidina Ali zai yarda a yi wannan. Shikenan suka fito da wannan shi'ar nasu na la hukma illa hukmullah, wanda shi ma wani abu ne daban. To abin da ya kawo mu zuwa ganin shine Sayyidina Ali ibn Abi Talib shekarun da yayi kalifanci yayi cikin jarrabawa. Aka zo zamanin wato aka samu Bakhawarije Abdurrahman bin Muljam ya kashe shi, wanda an tsara ne akan rana ɗaya da a kashe Muawiya, a kashe Sayyidina Ali, a kashe Amr ibn al-As. To sai kuma dukka Khawarijawa ne suka tsara haka. To sai kuma dukka haƙan bai cimma akan kowa ba sai akan Sayyidina Ali. Abdurrahman bin Muljam shine ya zo bayan ya saka dafi a mashinsa ko a takwabinsa, ya zo ya Sayyidina Ali zai je sallan asubahi, ya sari Sayyidina Ali, wanda aka ɗauki Sayyidina Ali. Sayyidina Ali har ya bar umarnin cewa kar a ce za a taɓa iyalansa, ko a ce za a taɓa familinsa, ko a ce a'a, a bashi in ya warke Sayyidina Ali in ya so ya yafe, idan kuma ya ga dama ya yi kisasi da sauransu da wannan dogon bayani. Bayan Sayyidina Ali ya yi rasu, sai aka yi mubaya'a ma Sayyidina Al-Hasan. Sayyidina Al-Hasan ya zama khalifa na tsawon shekwas kai. To wannan wata 8 ya yi duka, Muawiya ya nemi Sayyidina Hussein ya yarda, ko kuwa Sayyidina Hassan ya yarda a yi sulhu, Sayyidina Hassan ya masa mubaya'a da shi da jama'ansa gaba ɗaya, da wasu alƙawura da agreement. Daga ciki shine Muawiya ya ce idan ya rasu zai, kafin ya rasu zai yi umarni a yi mubaya'a, idan ya rasu zai yi umarni a yi mubaya'a ma Sayyiduna Al-Hasan. Ma'ana da sharaɗin cewa in Muawiya ya rasu, Sayyiduna Hassan shi zai zama kalifan manzan Allah. A ciki da akwai wannan sharaɗin.
To an ɗauki wannan alkawari kafin ma wata 8 ɗin, kafin ma a je wani lokaci yayi nisa, aka samu makirci, aka haɗa baki da matan Sayyiduna Alhassan, ta saka ma Sayyidina Alhassan dafi a cikin abinci, Sayyidina Alhassan ya ci. Daga nan kuma wannan dafin shine ya yi sanadin mutuwan Sayyiduna Alhassan ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Husaini ya dawo Makka. Dama lokacin Sayyidina Ali yana Kufa ne. To bayan nan Sayyidina Husaini, bayan Sayyidina Ali ya rasu, Sayyidina Husaini ya dawo Madina. Daga nan kuma ya dawo Makka, ya zauna a Makka na ɗan wasu watanni. To bayan Sayyidina Husaini ya rasu, an yi ta turo Sayyidina Hassan kai ya rasu, an yi ta turo wasiƙu daga Iraq, Kufa kenan, zuwa ga Sayyidina Hussein akan Sayyidina Husaini ya zo da a yi mishi mubaya'a, sabila da wato suna kyaman shugabancin da Yazidu yake yi. Don bayan Muawiya ya rasu, to wanda aka ɗaura immediately a bayansa shine Yazidu. Yazidu kuma shi Muawiya shine ya bar umarni akan Yazidu ya zama waliyul ahad, ma'ana shine dai zama shugaba a bayansa, wanda dukkanin littattafan tarihi idan ka duba ya tabbatar da Yazidu ba mutumin kirki ba ne, Yazidu bai dace da ya zama shugaban musulmi ba, Yazidu fasiki ne da sauransu, duka yana rubuce a cikin littattafan tarihi gaba ɗaya. Amma shine ya zama khalifa a bayan Muawiya. To sai Sayyiduna Al-Hussein ya dawo Makka, sai daga Kufa ana ta turo wato tambaya da roƙo da magiya ga Sayyiduna Hussein akan ya zo a yi mishi mubaya'a. An turo masa wasiƙa sun fi 100, Sayyidina Husaini bai yadda ba. Daga ƙarshe Sayyidina Husaini sai ya tura wato Muslim ibn Aqil akan ya je, Muslim ibn Aqil akan ya je ya bincika, ya tabbatar, ya bi ba'asi akan waɗannan mutane da suke kira, shin da gaske ne, shin da su yi biyayya, shin mubaya'an da su yi na gaske? Sayyidina Muslim ya je, da ya je a ranan da ya je a ranan mutum sama da 12,000 suka fito suka yi mubaya'a ma Sayyidina Muslim akan cewa mubaya'a ne ga Sayyidina Ali ibn Abi, Sayyidina Hussein. Shikenan kuwa sai ya yi rubutu ya turo ma Sayyidina Hussein akan lallai ya samu mutanen Kufa yanda ake so, kuma sun nuna sun yi mubaya'a, ya karɓi mubaya'an mutum kaza, don haka Sayyidina Hussein kawai zai iya tasowa ba wani matsala. Sayyidina Hussein ya taso, ya shirya, ya kira sahabbai wanda suke nan da sauransu, ya nemi shawarwarinsu. Daga cikinsu da akwai ɗan uwansa Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas ya ƙi, ya ce ni dai idan na riƙe ka na maƙale ka za ka ƙi tafiya, to zan riƙe ka na maƙale ka, domin wannan tafiya babu alkhairi a cikin shi. Waɗannan mutane ba abin da ba za su iya yi akan mulki ba. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya yi ta magiya. Sayyidina Hussein ya ce na riga na yi nufin in je, da a kashe ni a wannan garin gwara a ko ina ne a duniya a kashe ni. Sayyidina Hussein ya ɗibo ‘yan uwa da sauran ‘ya'yan ɗan uwansa da sauran kusan mutum 70 suka fito cikin masarakiya. Haka kama hanya aka fita. Bayan ya fita da kwana 3, Abdullahi Ibn Umar ya fito, ya ji labari, ya bi shi Sayyidina Hussein, ya same shi a hanya, ya ce masa ina maka magiya kan juyo, ina tsorace maka kar a kashe ka, idan kuma ka dage sai ka tafi to ka tafi kai ɗayanka, kar ka tafi da waɗannan jama'a. Sayyidina Husaini ya riga ya yi azama, kuma a lokacin Sayyidina Husaini bai ji wani labari, duka ya gina tafiyan ne akan abin da Muslim ya turo masa. Ashe a wannan ranan washe gari mutanen Kufa sun rairaye, sun rairaye, sun rore daga mutum wajen mutum dubu nawa, wajen mutum 40,000 suke bayan Muslim ibn Aqil. Amma daga ƙarshe suka yi ta rorewa, suka yi ta rorewa, har sai da ya zama babu kowa tare da shi, har sai da ya fita yana neman a ina zai fake. Wata mata ta bashi mafaka, ya shiga gidan matan, ɗan matan ya kai labari ma Ziyad gwamnan Yazidu. Aka zo har gida aka kamo shi, aka zo da shi, aka yanke kansa, aka daga gidan sama aka cillo kan da gangan jikin da sauransu. Dukka Sayyidina Husaini bai sani ba, ana tsammanin mutane sun riga sun haɗu domin su yi mubaya'a, ashe yaudara ne. Dama kuma Abdullahi Ibn Umar ya faɗa masa Sayyidina Hussein, ya ce mutane ne mayaudara, mayaudara mutanen Iraq. Abin da ya faru, Sayyidina Hussein ya ci gaba da tafiya.
Dama ran da aka kashe Muslim ibn Aqil ranan tarwiya ne, ranan 9 ga watan Zulhijja. Sayyidina Hussein ya yi tafiya na kusan wata ɗaya, ya iso Karbala, ya tambaya ya ce ina ne nan? Aka ce masa nan Karbala kenan. Sai ya ce karbun wa bala'un. To dama manzan Allah ya yi ishara akan cewa a Karbala za a kashe shi, kamar yadda yake cikin hadisin Ummu Salma. Manzan Allah ya keɓance, Jibrilu ya zo gurinsa, annabi ya yi umarni ma Sayyidatuna Ummu Salma akan kar ta bar wani ya shigo. Sai Sayyidina Husaini ya zo yana ƙarami zai shiga, sai zai yi kuka, sai ta bar shi ya shiga. Jibrilu yana ganin sai ya ce wannan ɗan naka al'ummanka za a samu wanda za su kashe shi a guri kaza a Karbala. To haka dai Sayyidina Husaini ya ce karbun wa bala. Daga nan sai kawai abu ya fara tabbata, sai ga rundunan Ziyad sun zo. Suna zuwa aka yi kusan yini, daga ƙarshe ma suka tare ruwa, suka hana jikokin annabi shan ruwa, suka rufe su, suka saka su a hisar, ya zamanto suna sallah ma kawai ruwan kifiyoyi ake yi. Sun kabbara sallah, suna sallah, wasu jarumai dai sun ba da kansu kawai kifiyoyin yana samun wasu jarumai, amma suna sallah ma da sauransu. Haka dai aka yi ta kashewa, aka yi ta kashewa, aka yi ta kashewa. Lokacin Sayyidina Aliyu Zainul Abidin yana ƙarami, yana fama da jinya lokacin. Dan an ce dalilin ma da bai shiga cikin ba, wato Sayyidina Aliyu Zainul Abidin ba a kashe shi ba, shine shi Sayyidina Ali Zainul Abidin lokacin bai da lafiya, yana cikin mata, amma yana yaro lokacin Sayyidina Aliyu Zainul Abidin. Haka mata da maza aka yi ta kashewa da sauransu. An shahadantar da mutane sama da 10 ko 20 da wani abu, har aka zo kan shi Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, wanda wani wato la'anatullahi alaihi Shimru bunu Ziljaushin, ina tsammanin sunansa kenan, shine wanda yana ta tunzura mutane akan su kashe Sayyidina Hussein, sai sun je kwarjini ya kama su su gudu, wasu kuma a kawar da su su mutu, har shi Shimru din ya zo da kansa ya zare makaminsa ya kashe Sayyidina Al-Hussein radiyallahu anhu, wanda an ce a ranar da aka kashe shi, kamar yadda yake cikin Tarihul Khulafa da Tarihul Tabari da sauran littattafan tarihi, a ranar gaba ɗaya duniya duhu ta yi. Sayyidatina Ummu Salma ta ce na yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin yanayi, gashin kansa a mummurɗi, ƙura ya bulbule shi. Na ce me ya same ka? Annabi ya ce na shaida da kisan gilla da aka yi ma Sayyiduna Husaini ne, wanda aka ce a ranar duniya ta yi duhu, a ranar wani musiba ne wanda mafi yawan al'umma ba za su wato sun shiga cikin wani yanayi sabila da girman wannan musiba ɗin. To wannan shine, wannan abu ya faru ne ranar 10 ga watan Almuharram, shine rana irin na yau kenan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin Sayyidina Hussein yana da shekara 58 ko 53, 53 ko 58 a wannan lokacin. Man Sayyidina Hussein ya rayu da manzon Allah shekara 5, amma kuma ya rasu yana da shekara 50 da wani abu. To wannan a taƙaice shine tarihi. A taƙaice na kawo mafi yawan abin da ya shafi waƙi'an sabila da wato mutane su sani, duk da cewa ba a keɓance wannan rana da baƙin ciki kamar yadda 'yan Shi'a suke yi. Babu wannan a ahli sunna a keɓance ranar da baƙin ciki, ko ana dukan jiki, ko ana kekke ta riga. Wannan duka haramun ne, manzon Allah ya hana. Manzon Allah ya ce kar ku keta kayan ku, kar ku mari fiskan ku, kar ku idan musiba ya zo ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya zama dole ga kowane mumini yana jin waƙa'in wannan musiba da ya samu jikokin manzon Allah a ransa, domin yana daga cikin imani soyayyansu, yana daga imani farin ciki da farin cikinsu, kuma yana daga imani yin baƙin ciki da baƙin cikinsu. Sai dai mu ce allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Anan za mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.